Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Kayayyakin INEC. A ɓangaren siyasa kuwa, Oshiomhole ya yi wa 'yan siyasa gargaɗin cewa idan suka yi wa 'yan Najeriya ƙarya to wuta za su shiga. A labaran ƙetare kuwa, Burtaniya ta ƙara haraji domin bunƙasa tattalin arzikin ɗaya taɓarɓare. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni, inda kuma ku cewa ɗan Najeriya ya zama kocin tawagar 'yan wasan ƙwallon Amurka yayin da Najeriya ta sha kashi a hannun Portugal. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa kashi 63 cikin ɗari na 'yan ƙasar nan, wato mutum miliyan 133, na cikin talauci. Alƙaluman binciken ma'aunin talauci a Najeriya ne suka tabbatar da hakan a ranar Alhamis a birnin Abuja. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa, hukumar tsara bayar da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi da shirin samar da ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya da asusun ilimin ƙananan yara na UNICEF haɗa da shirin yaƙi da talauci da ci gaban al'umma na Oxford ne suka gudanar da aikin ƙididdigar. Binciken ya nuna cewa an karɓi bayanan magidantan 56,000 a sassan jihohin ƙasar nan guda 36 da birnin tarayya Abuja da aka gudanar tsakanin watan Nuwamban shekarar 2021 zuwa Fabrairun shekarar 2022. Bayanan da aka tattara sun nuna cewa kashi 65 cikin ɗari na matalauta a ƙasar nan suna rayuwa ne a arewacin Najeriya, yayin da kashi 35 cikin ɗari, wato kusan mutum miliyan 47 ne nan, suna zama ne a kudanci. A cewar ƙididdigar, Sokoto ce jihar da ta fi fama da talauci a ƙasar nan, inda kashi 91 cikin ɗari na al'ummar ta ke rayuwa hannu baka hannu ƙwarya, yayin da jihar Ondo ce kuma mafi ƙarancin talauci a Najeriya da kashi 27 cikin ɗari. A lokacin da ya tsokaci kan alƙaluman, Shugaba Muhammadu Buhari ya ce wannan bayani zai bijiro da hanyoyin da za a bi wajen yaƙi da talauci. To a ɓangaren tsaro kuwa, dakarun sojojin Najeriya sun kashe akalla kwamandojin haramtacciyar ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB da ESN guda 13 kan laifukan da suke yi a kudu maso gabas. Sojojin sun kuma kwato kayayyakin rijistar zaɓe mallakar hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC da wasu kayayyakin. Manjo Janar Musa Ɗan Madami, daraktan watsa labarai na sojoji, shine ya sanarwa manema labarai hakan ranar Alhamis a birnin Abuja. Dan Madami ya yi bayanin cewa rundunar sojin tare da sauran hukumomin tsaro domin ci gaba da magance ɓarnar da ƙungiyoyin 'yan ta'addan ke yi na musgunawa mutane cikin satin da ake dubiya. Dakarun sojojin sun kashe ɓata garin 'yan IPOB da ESN guda 13, an kuma kama masu magani guda shida. Dakarun sun kuma kwato AK-47 bakwai, ƙananan bindiga ƙirar gida wato sniper rifle, pump action gun, harsashi 15 masu tsawon mita 7.62, harsashi 13 masu tsawon mita 7.62 wato na NATO, harsashi takwas mai tsawon mita 9 da wasu harsashai guda biyar. Ya ce sauran abubuwan da aka kwato sun hada da takalman sojoji guda uku, da kayan sojoji guda biyu da kuma hulunan sojoji guda biyu. Ya ci gaba cewa an kuma kwato kyamarar CCTV guda biyu, na'urar ɗaukan hoto na INEC guda ɗaya, akwatin INEC ɗaya, wayar walkie-talkie, rediyo, na'urar sola, babur, motoci da wasu abubuwa duk daga wajen 'yan ta'addan. A wani labarin makamancin wannan ma, shalkwatar tsaron Najeriya ta ce sojojinta sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda guda 50 a cikin mako 2 a ci gaba da har-haren da take kaiwa ta sama da ƙasa a yankin yammaci da gabashin arewacin ƙasar nan.
Haka kuma ta ce ta samu nasarar ceto mutum 50 daga hannun 'yan ta'adda. Mai magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya a garin Abuja, Manjo Janar Musa Dan Madami ne ya sanar da hakan ranar Alhamis a wani taron ganawa da manema labarai da ta saba fitarwa duk mako biyu. Manjo Janar Dan Madami ya ce sojoji sun yi nasarar daƙile hare-hare guda 13 inda suka kashe mutum 10 tare da ceto mutum 41 a wani samami da suka kai a baya-bayan nan. Domin biyayya ga umarnin Babban Bankin Najeriya wato CBN na tattara kuɗaɗen naira da ke yawo a cikin jama'a, bankunan sun fara sauya lokutan aikinsu domin mutane su samu damar kai kuɗaɗensu banki. A saƙon akwatin imel da suka aika wa kwastomominsu, bankunan sun bayyana cewa sun ƙara ranakun aikinsu zuwa ranar Asabar ne domin taimakawa kwastomomi wajen zuba kuɗaɗensu a banki kafin ranar 31 ga watan Janairu da CBN ya bada wa'adi. Gwamnan CBN wato Godwin Emefiele ya bayyana cewa akalla naira tiriliyan 2.73 na kuɗaɗen naira da ke yawo cikin jama'a za su dawo banki idan aka sauya fasalin naira 200, 500 da kuma naira 1000. Majalisar Dattijai a ranar Laraba dai ta bayyana amincewarta ga shirin Babban Bankin Najeriya wato CBN na sake fasalin kuɗin ƙasar nan, amma ta yi tsokaci da cewa ƙarshen Janairu ya yi kaɗan a mayar da kuɗaɗen da ke yawo a ƙasar nan zuwa banki. Shugaban kwamitin harkokin banki, inshora da hada-hadar kuɗi, Sanata Sani Uba ne ya bayyana hakan. To har wa yau ƙungiyar Miyetti Allah wato ƙungiyar makiyaya dabbobi a Najeriya ta Miyetti Allah MACBAN ta buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN ya tsawaita ranar kai tsaffin kuɗaɗen bankin da aƙalla watanni 3. Shugaban ƙungiyar na yankin kudu maso gabas, Alhaji Gidado Siddiƙi, ya bayyana hakan ne a hirar da yi da manema labarai a Awka, babban birnin jihar Anambra, a ranar Alhamis. Kamar yadda babban bankin na CBN ya sanar dai, za a fito da waɗannan sabbin kuɗi ne ranar 15 ga watan Disamba shekarar 2022 kuma a daina karɓar tsaffin a ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2023. Shugaban MACBAN ɗin ya ce sun buƙaci ƙarin wa'adin ne saboda mambobinsu da ke karkara da cikin daji sakamakon irin rayuwar da suke ba su da labarin halin da ake ciki, saboda haka a ba su damar fitowa su buɗe banki saboda kada su yi asarar kuɗaɗensu. Ya ƙara da cewa suna roƙon gwamnati saboda lokacin da irin haka ta faru a shekarar 1985 mambobinsu da dama da ke kiwo a cikin daji sun tafka asara saboda ba su da labari da wuri. Ya ce makonni 2 da aka bayar ba su isa makiyaya kai kuɗaɗensu banki ba, kuma mafi akasari ba su ajiye kuɗi a banki, suna ajiyewa ne a gida. To a ɓangaren siyasa kuwa, tsohon gwamnan jihar Edo kuma tsohon shugaban uwar jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya gargaɗi 'yan siyasa kan ƙarya. Oshiomhole, wanda ke neman takarar kujerar sanata mai wakiltar Edo ta Arewa ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2023, ya ce duk ɗan siyasar da ke yi wa al'ummarsa ƙarya cikin wuta zai ƙare. Ya bayyana hakan ne ranar Laraba yayin ƙaddamar da titin sama na Rume Eferikun da ke ƙaramar hukumar Obio Akpor ta jihar Rivers. Ya ce a addinin da yake yi ƙarya haramun ce, kuma idan siyasa ta zama ƙarya to dukkansu a wuta za su ƙare. Kuma shi baya son shiga wuta, yana fatan idan ya bar duniyan nan ya tafi waje mai kyau. A cewar Oshiomhole, idan 'yan siyasa suka yi alkawari kuma suka gaza cikawa, sai su ce mutane haka siyasa take, amma kuma ƙarya suke yi. To daga wannan rahoto na Oshiomhole sai kuma labaran ƙetare. Ministan kuɗin Burtaniya Jeremy Hunt ya sanar da ƙari kan haraji tare da rage yawan kashe kuɗaɗe domin bunƙasa tattalin arzikin da ya ce tuni ya taɓarɓare. Mr. Hunt ya gabatar da ƙunshin dala biliyan 65 domin rage yawan rance da gwamnati take yi. Yayin da gwamnati take ɗora alhakin lamarin kan yaƙin Ukraine da Rasha da kuma cutar corona. Jam'iyyun hamayya na ganin matsalolin Birtaniya sun fi na sauran ƙasashe masu arziki muni. Hasashen da aka yi na nuna cewa tattalin arzikin Birtaniya zai ragu fiye da duk wata babbar ƙasa ta Turai a shekara mai zuwa. To a labarin wasanni kuwa, an naɗa tsohon mai bugawa Nigeria Michael Essien a matsayin kocin tawagar 'yan wasan Amurka ajin matasa 'yan ƙasa da shekaru 16. An sanar da naɗin Essien a shafukan wasanni na Amurka. Essien mai shekaru 41 dai haifaffen yankin Tulsa ne da ke jihar Oklahoma ta Amurka.
Kuma yana cikin tawagar 'yan Super Eagles ajin 'yan wasa da shekaru 23 da suka gaza zuwa gasar Olympic ta shekarar 2024 a Athens. Ɗan ƙwallon na da ƙwarewa sosai na tsawon shekaru 12 da ya shafe yana horar da 'yan wasa a jiharsa kafin ya samu lasisin UEFA. A wani labarin tamolar kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nigeria Super Eagles ta sha kashi a hannun Portugal da ci 4-0. Super Eagles ta sha kashi ne a wani wasan sada zumunta da ya gudana a ranar Alhamis da daddare. An fara zura Najeriya ƙwallo ne a minti na 9 da fara wasa ta kafar ɗan wasa Bruno Fernandes. Sannan aka ƙara wa Najeriya a minti na 35 ta hanyar fenariti wanda Fernandes ɗin ya buga. Sauran ƙwallaye biyu da aka jefa a ragar Najeriya sun zo ne bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Daga bisani kuma ɗan wasa Goncalo Ramos ne ya zira ƙwallo ta uku a minti na 82. Sannan bayan minti 2 João Mario ya
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.